Bismillahirrahmanirrahim. Wankan janaba. Fikihu darasi na uku. Wankan janaba wanka ne da ake yin sa yayin da mutum ya kusanci iyalinsa, ko ya mafarki, ko ya tashi ya ga maniyyi a jikinsa, ta yadda babu yadda za a yi mutum ya yi sallah ba tare da ya ainihin gabatar da wannan wanka ba. Kuma ga yadda ake wankan janaban a taƙaice. Da farko dole ne ka nemi ruwa mai tsafta don wankan janaba, kamar dai yadda muka yi bayani a lokacin alwala. Mutum ya nemi ruwa mai tsarki wanda ba a jirkinta shi ba ta hanyar sa masa wani ɗanɗano, wani abu wanda zai sa shi ɗanɗano zaƙi ko bauri ko ɗaci, kuma launinsa bai canza ba ta hanyar zuba masa wani gari-gari ko kuma zoɓo ko na makamancin irin wannan. To da irin wannan ne ake ainihin yin wankan tsarki a taƙaice. Abu na farko shine niyya. Niyya mun riga mun sani a zuciya ake yin ta, kuma dukkan wata ibada tana buƙatar niyya na aiki don Allah. Na biyu shine wanke tafukan hannu sau uku. Za ka wanke tafukan hannunka sau uku ka cuccuɗa su don me? Don kar ka sanya hannunka a cikin ruwan da za ka yi wankan tsarki da shi ya zama kuma akwai ainihin wato wani datti ko ƙazanta a jikinsa. Abu na gaba shine wanke al'aura. Mutum zai wanke al'aurarsa da hannun hagunsa, ma'ana dukkan inda ainihin wani maniyyi ya taɓa ko maziyyi ko najasa, to zai wanke shi sosai a jikinsa. Na huɗu shine alwala. Mutum zai yi alwala irin alwalar da yake yi ta sallah, yanda manzon Allah ya ce a yi ba tare da an wanke ƙafafu ba. Su ƙafafu mutum zai ɗan jinkirta wanke su zuwa nan gaba, amma mutum zai yi alwala tsaf irin alwalar da yake yi lokacin da zai yi sallah, ko ya wanke gaɓoɓin alwalarsa sau ɗai-ɗai ko sau biyu-biyu ko sau uku-uku kamar yadda aka saba, yanda dai shi mai wannan wanka yake da buƙata. Na biyar, cuɗa gashin kai. Mutum zai cuccuɗa gashin kansa, ma'ana da damshin da ke kan ruwan hannunsa zai cuccuɗa gashin kanshi sosai, sannan kuma ya wanke kan sau uku. Zai zuba ruwa ya wanke kan har sau uku. Sannan abu na shida shine wanke sauran jikinsa baki ɗaya, amma za a fara da ɓangaren dama sannan ɓangaren hagu. Don haka mutum zai cuccuɗa jikinsa ko'ina da ko'ina inda hannunsa zai iya kaiwa, sannan inda ya san wato yana da buƙatar ruwa zai wanke a jikinsa, zai fara da ɓangaren dama, ko'ina ya cuccuɗa, ya cuccuɗa, ya cuccuɗa sosai, sannan ya fara da ya koma ɓangaren hagu, shi ma ya wanke ko'ina ya cuccuɗa sosai, har tsakanin 'yan yatsunsa na ƙafa da na hannu duk zai wanke su sosai. Sannan bayan ya gama zai ɗan matsa kaɗan daga inda ya yi wankan, sai ya wanke ƙafafunsa gabaki ɗaya. Ya wanke ƙafar dama ya cuccuɗa ta sosai tsakanin 'yan yatsunsa da digadigansa, sai ya koma ya wanke ƙafar hagu, ita ma ya cuccuɗa ta da ainihin 'yan yatsunsa ya wanke su sosai. To wannan a taƙaice shine siffar yadda ake wankan janaba, wato sifatul kamal. Idan kai wannan wanka za ka iya yin sallah da shi. Bayan ka gama sai ka je ka yi sallah. Amma kuma akwai siffar wankan janaban da idan baka yi alwala ba, ba za ka yi sallah da shi ba. Shine mutum ya niyyar wankan janaba, ya wanke ko'ina a jikinsa, ya kurkura baki, ya shaƙi ruwa a hanci, ya wanke kunnensa ba tare da ya alwala ba. To wannan wanka ya isa, amma ba zai sallah da shi ba don bai yi alwala ba. Wannan wanda muka yi bayani yanzu shine cikakken yanda ake siffar wanka na janaba, sifatul kamal kenan, wanda mutum zai iya yin sallah da shi bayan ainihin ya kammala. Masha Allah. Alhamdulillah. Mu haɗu da ku a darasi na gaba. Mai gabatarwa Muhammad Idris Kumbash.